Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ƙarayin Inna Delu, wallafar Maman Afra. Inna bata wani daɗe da kwantawa ba, bacci ɓarawo yayi awon gaba da ita. Gaba da gaba suke da Maman Amna, ta bawa baba baya, dan sai da ta hau gadon ta bambance su. Cikin baccin ne ta ji ana nanikarta a hankali, ta ɗan buɗe ido ɗaya, ai kuwa ta ga Maman Amna ce idanunta a rufe, ta shige jikin Inna, ta ɗora hannunta a bayan Inna, sannan ta ci gaba da bacci abinta. Idanunta duka Inna ta buɗe, tana kallonta da mamakin yadda ta shige jikinta sai ka ce wata mage. Oni Delu, wasu matan kam da jaraba suke, duka tunaninta Umaru ne ta nanike shi, bata san cewa Delu surukarta ba ce. Wannan abun kunya har ina ka rungume uwar mijinka. Ni ban san wannan jarabar ba, yo ai dama shi yasa mata ba za su ƙaunaci kishiya ba. Mace ta saba da koyaushe tana tare da mijinta, amma a ce za a auro wata suke raba kwana, shi yasa ai ake badakala. Ni ina zan iya wannan abu, dama mu uku ne a wajen malam, kafin ma kwanan ka ya zagayo ma, ka manta da menene wata shimfiɗar miji. Bare ni daga an ce girki na ne, idan na millara tuwo na, na zuba na ci na ƙoshi, yo wallahi tarakar mijin ma sai na ga dama zan je. Haka zan miƙe a gadona ni kaɗai na yi ta juyi. Tun daga farkon katifa zuwa ƙarshe ina shan bacci na da manshari. Ashe shi yasa da safe idan na je gaishe da malam sai yake tamke fuska kamar wani kwanan nan kunu. Ashe haushi yake ji ban kwana ina nanikarsa ba. Ta faɗa a zuciyarta tana jaddada abin a cikin ranta. A hankali ta ɗauke wa Maman Amna hannunta daga jikinta. Ta janye ta ta matsa can kusa da baba, sai ya zamana ta ba wa Maman Amna baya. Suna fuskantar juna ita da baba, a haka bacci ya sake yin nasarar ɗaukar ta. Cikin baccin ne ta ji baba shi ma ya rungumo ta, idanuwansa a rufe. Kallonsa take yi tunda ta buɗe idanuwanta. Oh Allah ni Delu, ka nuna min annabi idan na yi hali na gari. Yanzu kai ma Umaru uwar taka zaka runguma, shikenan ku ba ku da aiki sai rungume rungume, haka kawai na yi gudun gara na tadda zago. Na baro mijina yana can a gantala a ɗaki don in huta, amma na zo nan idan wannan ya rungumo ni ta nan sai wancan ya rungumo ni ta can, kamar wanda nake a ƙasar Larabawa. To a radin Allah ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa. Cikin sanda ta zame jikinta daga jikin baba tana yatsuna fuska ta taɓe baki. Sakkowa ta yi daga gadon tana sababi a zuciyarta. Gara na sauka daga gadon kar abu yayi ƙarfi, yau ana rungume-rungume aka jima wa ya san abin kunyar da za a tafka, haka kawai da mutunci na da komai. Gwara dai na bar muku wajen baki na alaikum. Na san dai ko kwartan da ɓarawon sun zo babu wanda zai raɓe ni bayan gaku. Ta faɗa tana samun ƙasa ta kwanta ta yi matashin kai da hannunta. Dan dai ma akwai kafet a ƙasan ne ba tiles ba ne kawai. Har ta kwanta sai kuma tashi zaune ta ɗaga kai tana kallon su baba da ke kan gadon. A hankali ta ga Maman Amna ta murgina wajen baba. Ba ɓata lokaci suka rungume juna suka ci gaba da baccinsu hankali kwance. A lallai Umaru, ashe haka kake kwana da mace kamar wani mai shayar da jariri. Gaba ɗaya kun ƙwaƙume juna kamar an sa wa ƙarfe mayan ƙarfe, to Allah su tari buƙi, in ji kishiyar mai doro. Wato da kuka ƙeƙasa ƙasa kuka ce ba zan yi aure ba, amma ku ga ku a ɗaka kuna ƙwaƙume da juna. Ta faɗa a ranta tana komawa ta kwanta, babu jimawa bacci ya ƙara yin awon gaba da ita. Tun cikin baccinta ne ta jiyo motsin tashin su baba da yake lokacin har asuba ta yi. Haka ta lafe kamar mai bacci tana jiran abin da zai faru. Baba ne ya shiga ban ɗaki ya yi alwala ya fito ya ce, "Ɗauko min jallabiya ta a wardrobe." To, cewar Maman Amna tana hamma tare da zuro kafafunta ta sako daga gadon. Idanunta ne ya sauka akan Inna da take kwance ta juya baya. Wani irin bugawa ƙirjinta yayi da ƙarfi, a take ta fara karkarwa. "Menene?" Baba ya faɗa daga inda yake. Da yatsa take nuna Inna da ke kwance tana ji dan ba bacci take ba, tana so ne kawai ta ga iya gudun ruwarsu. "Aljana ce da kan kwaɗo," cewar Maman Amna tana ja da baya. "Aljana kuma?" ya faɗa yana tahowa wurin, saboda gado ya shiga tsakaninsa da inda Innar take kwance baya hango ta. A hankali a kuma ɗarare ya ƙaraso wurin cikin tsoro, don shi har ga Allah bai taɓa kawowa mahaifiyarsa ba ce, don ya san dai me zai kawo Inna ɓangarensa. Ɓangaren nasa ma a saman bene.
Sai da ya je kusa yana ta son leƙa fuskarta. Maman Amna ta ce, "Aljana ce fa baban Amna." Firgigit Inna ta yi da gangan don ta tsorata su, ai kuwa sun tsoratan don maman Amna da ta yi baya-baya sai kake ji ƙi ta faɗa kan gado. Shi ma baban da baya-baya ya tafi, ai kuwa ya hantsila akan matarsa. Duk abin nan da ake yi ba su ga fuskar Inna ba. Baba kuwa tsabar kaɗuwa bai ma tsaya ganin kamar Inna ba ce, gaba ɗaya a kiɗime yake. "Maman Amna, goya ni don Allah, ko ki yi min ɗauka wuya mu sauka daga saman nan, don ƙafafuna ka babu mai ɗauka na. Ji nake kamar an sare min su." Baba ya faɗa yana wani sakin nishi. "Haba baban Amna, yanzu ni ce ma zan goya ka? Kana namiji amma kana cewa mace ta goya ka bayan an san maza da ƙarfi kamar doki?" Haba maman Amna, kowa dai ya san alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba ko? Kuma ma aikin fina abin arziki, kuma ai ko abincin da kike ci bana iya cin sa. Kin ga tunda kin fi ni kumari, babu abin da zai sa ki kasa ɗauka ta. Ko da a wuya ne mu sauka daga benen nan, ai a rashin tayi akan bar araha, kuma ma ai da rashin kira karen bebe ya ɓata. Wallahi ni nan ko da rarrafe ba zan iya tafiya ba, gaba ɗaya jikina ya mutu. To me kuma muryarki take karkarwa? Wai baban Amna, me yasa kake min haka? Aljana a ɗaki ta bararraji tana kwance, amma kana tambayar me yasa muryata take karkarwa? Kai fa tun ɗazu kake karkarwar. A hankali a hankali ta shiga juyowa, suna nan a yanda suke ko motsi sun kasa yi, sai mismis bakin su yake yi alamar addu'a suke yi. Uwa ki ce aljanar mai kan kwaɗo. Ko baki ji ba, nace uwa ki ce aljana ba ni Delu ba. Cewar Inna lokacin da ta gama juyowa gaba ɗaya ta fuskance su. Inna suka haɗa baki wajen faɗa da mamakin jin muryar ta rangaɗaɗau a kunnuwansu. Baba kuwa da sauri ya tashi zaune daga kan maman Amnan da ya faɗa. Ita ma zaunen ta tashi don sai lokacin ne ta ji ciwon danne ta da mijin nata yayi, domin ɗazu da yake a halin tsoro take bata ma san a kanta yake ba. Haba Umaru, me na saurin tashi kamar wanda yayi saɓo, ba kan matarka ka hau ba sai ka ce wanda ya aikata abu marar kyau? Wato dan ka ganni kake wani saurin ɗaga ta ko bayan jiya cikin dare ƙiri-ƙiri kuke rungume juna a gabana. Yo in banda wadatar biki tsarki da romo, a ce dare mahutar bawa, amma maimakon ku yi bacci sai ku zauna jarabar na niƙe na niƙe. Cewar Inna tana damƙe ɗan kwalinta da yake barazanar zarewa don ba ta so surukar tata ta ga ƙwaƙuyayyen gashin kanta. Shiru suka yi suna sunkuyar da kansu, a ransu suna ƙiyasta cewa kenan tun cikin dare take ɗakin? Wannan tsohuwa da jaraba take in ba don sanya rai a sangalalin siriki ba. Ina ke ina mu, muna ma'aurata ma sai kin sanya mana ido, mu da muke sabon jini, ke da kike tsohuwa ma kika yi jaraba bare mu. Nan yau aka yi ta maimaita zance a ɓoye, waye bai san ɓaramɓaramar da angon naki ya yi miki ba har da su zuwa asibiti, amma shine mu za ki biyo mu har makwancin mu kina mana terere. Cewar maman Amna a ranta tana wani ɗauke kai gefe tare da aika wa Inna hararar gefen ido. Wallahi uwa ki kike zarewa ido ba dai ni ba, dan ni wallahi nan gani nan bari farar tumfafiya. In ba dan kwarto da ya kawo mana farmaki ni da Amna ba, babu abin da zai saka in shigo turakar mijinki, bare har ki nemi ki yi min tijara da asabar farin nan. Ta faɗa a lokacin da ta gama ɗaura ɗan kwalin nata tana share hawaye. Sai yanzu ne suka gane dalilin zuwan nata saman, amma abin da suka yi tambayar kansu shine me ya kai ta ɗakin Amna da har kwarto ya kai masa farmaki, kuma ina Amnar, amma ba su tambaya ba don yanzu sai cibi ya zama ƙari. Inna ki yi haƙuri mana, kin san tana da cutar zare ido, amma ba hararraki take yi ba. Au Allah Umaru, wato kai ga ka daɗi iyali ko? In kama matarka tana harara ta kamar na kashe mata uwa, amma ka zauna kana zana min ƙabli da ba'adi kamar dai an ce kai ubana ne? To kai ga bakinta ko? Ba za ka bari ta bani haƙurin da bakinta ba, sai kai ne za ka bani haƙurin. Ina da gaske yake ina fama da ciwon zara ido. Ta faɗa tana aikawa da Inna wata hararar a kaikaice. Innar ma hararta ta yi har da siga tsine. Baba ya ce, "Inna, bari in je masallaci kar su idar." Yona nawa kuma wai an ce da kuturu a gama lafiya. Baka ji lokacin da suka sallame ba? Ai sai dai ka bari in ɗauro tawa alwalar in dawo ka ja mu da matarka kafin ku san yadda za ku yi da ni. To Inna, ya faɗa don cika umarni saboda shi ma ya ji an kusa sallamaiwar, amma so yake ya fita ko ya huta da wannan neman maganar da Inna take yi don kawai saboda rigima. Yau waɗannan bari in tashi in yi alwala. Ka san an ce ba a ƙinta mutane, wai an ce da ɓarawo ya gudu. Ta faɗa tana miƙewa tsaye da ƙyar, zanin nata yana neman kayar da ita, don har lokacin yana a yanda ta ɗaura shi. Ta ƙasan ido maman Amna ta ƙarewa zanin kallo, wata dariya ce ta so ƙwace mata amma kuma sai ta danne dariyar tata. Kaga Umaru, zanin nan nawa kuwa a daidai yake?
Sai in ji kamar wani abu yana bi na a baya, kuma ka san rigar nan santsi gare ta, to amma saboda babanka Jauro yana so in saka masa ita, shine ya ɗauko min ita na sanya. Inna, kamar dai ba daidai kika ɗaura zanin ba. Ka ji ni da yaro, to ka nuna min yadda zan gyara mana. Ya ce, yo inna, ni ina na sani, ka ji ɗan kan masarar da bata gama nuna ba, wani shege ne wani lokacin na zo nan na gan shi yana ɗaura wa matarsa zani, ta faɗa tana wani felle ido kamar kazar da bazai ya kama. Inna, wannan fazaran ɗaurin zanin ne na ƙulle mata shi ta baya, amma ita ta ɗaura kayanta. Kallonsa ta yi sheƙeƙe, ta juya ta nufi banɗakin abinta hankali kwance. Fakar idon baba maman Amna ta yi, ta raka bayan inna da harara don ba ta ƙaunar a shigar mata banɗaki. Amma yau gashi surukarta za ta shiga ta ɓata mata. Ita dai inna tunda ta juya bata sake bi ta kansa ba, ta yi shigewar ta banɗaki. Tunda ta shiga banɗakin ta tsaya riƙe da hannu a haɓarta, ta shiga zabga salati a ranta. Kallon haɗuwa da tsaruwar banɗakin ta yi, sai ta fara tunanin ko dai har ta mutu ne an kawo ta lahira ta samu kyakkyawan masauki a aljanna. Dan ita duk tunaninta banɗakin nan na aljanna ne. Hannu ta shiga tafawa tana jijjiga kai alamar lallai komai ka samu dace ne. Hatta da abin wanka sai da ta leƙa, kai babu abin da bata taɓa ba. Ƙarshe dai sai ta cire zaninta da ke saman rigar ta shimfiɗa a cikin bahon wankan nan ta yi kwanciyar ta abinta, ko alwalar ma bata yi ba. Tun maman Amna na jiran fitowar inna har dai ta gaji. Tana zaune tana tunanin yanzu haka innar kashi take yi, duk ta ɗumama musu ban ɗaki da wari. Baba kuwa kabbara yayi ya hau yin sallarsa dan ya ga abin na inna ba mai ƙarewa ba ne. Maman Amna takaici ne ya hana ta magana, ta tashi ta fito ta shiga wani ɗaki mai ɗauke da ban ɗakin ta yi alwalarta ta fito ta yi sallah. Amma har lokacin ko motsin inna ba sa ji. Wai inna kuwa lafiya har yanzu shiru? Ya jefa wa maman Amna tambayar da mamaki a fuskarsa. Lafiya ce ke ɓuya ai, ta faɗa tana hawa gado ta yi kwanciyarta, tun yana sanya ran fitowar inna har dai jikinsa ya fara bashi akwai matsala, don ko me mutum zai yi a ban ɗaki ya ci a ce ya kammala zuwa yanzu. Tashi yayi ya nufi ban ɗakin don ya jiyo ko lafiya. Da farko kunnensa ya kara ko zai ji motsin ruwa, amma shiru babu alamar motsi. Ƙwanƙwasa ƙofar yake yi amma ko alama, ga zuciyarsa na ta bugawa, kar dai inna mutuwa ta yi a ban ɗakin, ganin ba zai jure ba, ya buɗe ban ɗakin ya shiga hankali a tashe, amma wayan bai ga inna ba. Gabansa ne ya shiga bugawa da ƙarfi, sai ya fara tunanin ko dai aljanu ne suka ɗauke ta. Kafin ya gama mamaki da tantancewa, sai ya fara jiyo munshari a bayansa. Yana juyawa ai kuwa sai ya ga inna a kwance a cikin abin wanka tana bacci abinta hankali kwance. Bacci kuma a ban ɗaki? Ya jefa wa kansa tambayar yana nufar wajen. Inna, inna, ya shiga ƙwala mata kira a hankali. Kai, waye a nan? Umaru ne ko Sa'adu? To ni dai an gama mani hisabi na, gani ma a gidan aljanna ina kwance. Idan an muku naku hisabin kwa ke zuwa muna gaisawa kafin ku yi min kwatancen gidan da aka kai ku. Allah dai ya sa ba ku cuci matanku ba, kar a je akwai ku wutar jahannama. Yo ai da mutum ya yi cuta gwara a cuce shi, cewar inna idanunta a rufe. Ga lala baba ya saki baki yana kallon inna. Ya dai ga kamar ba a mafarki take magana ba, sai dai ya rasa inda maganar ta dosa. Inna, Umaru ne fa, ayyo na gane, ina su Amna? Sun samu tsallake siraɗi ko dai suna can ba su wuce ba? Don Allah inna ki tashi, nan fa a duniya muke, amma sai kiran aljanna da wuta kike yi har da siraɗi. Kin zo bayi kin kwanta ko sallah baki yi ba, gashi har rana ta fito. A hankali ta buɗe idanuwanta ta sakar masa wata uwar harara ta ce, wani ɗan malafar uban ne ya ce bacci nake yi, wane ne ya ce ina maka bacci? To ido na biyu, kuma na san abin da nake faɗa, haka kawai za ka zo har mazauni na ka dame ni. Ka tafi can, idan an gama ƙidaya ayyukanka, a baka masaukin naka a gidan aljannar, don aljanna babu takurawa ba irin duniya ba ce. Da mutum 10 ma za su iya cusuwa a ɗaki ɗaya su kwana. A aljanna kuwa kowa da gidansa don ba a sakwatin. Baka ga duk jarabar malam ubanka ta so na ba, amma ga ni a lahirar aljanna ba a kawo shi inda nake ba, ni ma kuma duk jaraba ta da Jauro ba a kawo shi wurina ba, don kowa gashin kansa yake ci. Ni na rasa wace jarabar ce ta kawo kama, ko ina masu tsaron gidan ma oho. Au, ashe fa aljanna babu mai gadi, masu gadi a duniya ma sun tafi masaukinsu da suka samu. Ka san abin ne iya kuɗinka iya shagalinka. Iyakacin aikin ladan da mutum ya aikata iya girman gidansa na aljanna kenan. Baka gani tsabar girman kaso na har a nan na zo na kwanta ba? Kai, Allah ya ƙara wa annabi daraja. Ta faɗa tana ƙara miƙe ƙafafuwanta.
Wata nan nauyar ajiyar zuciya ya sauke yana daga tsugunni a gaban bahon wankan, ya ma rasa inda zai ajiye wannan maganganun da Inna ke yi. Duk da ya san halin mahaifiyarsu, wani lokacin idan abin ya motsa sai ta dinga yin wasu abubuwa kamar taɓaɓɓiya. Amma yau ya kasa gane mizanin hankalin da zai sanya maganar tata, ya kasa gane shin gamo ta yi ne a ban ɗakin ko kuwa dai dan ya ga har idanuwanta a buɗe suke, ba bacci take yi ba. Ya ce, "Don Allah Inna ki tashi ki yi sallah," ya faɗa cikin lallashi. Dan shi gaba ɗaya ya rasa abin yi. Au, Allah Umaru, baka ji na ce maka bana son takura ba, wato dai dole sai ka dame ni ko? To in ban da ma albarkacin kaza ƙadangare ke shan ruwan kasko, ta yaya za ka zo nan ɗin? Abin da an ce a aljanna kawai idan mutum yana so ya ga wani, sai dai kawai ya ga an hasko masa mutumin kamar a majigi, amma kai dan ƙarfin hali ɓarawo da sallama, shine ka ɗauko ƙafa da wata ƙeyar ka tinƙi-tinƙi ka zo min gida. Kuma da kake cewa in tashi in yi sallah makuwa kai, baka san idan aka zo aljanna aiki ya ƙare ba, dama a duniya ne ake sallah don a samu dacewa a lahira. To mu dai gashi alhamdulillah, to sallar me zan yi kuma? Ai sallah ta ƙare, azumi ya ƙare, zakka ta ƙare, kai gaba ɗaya komai ya ƙare, sai dai mu yi abin da muka ga dama. Bari ma ka gana rufe idona, don tufa nake son ci daga gasasshiyar hanta mai ɗan ruwan magen kafu zabo. Ka san a aljanna komai kake so zaka gan shi, ta faɗa tana sakin wani murmushi. Hannu ya sanya ya dafe kansa don ya kasa gane ta inda zai fara. Ga kuma Inna ta gama goge komai da zai faɗa mata. Hannu ya sanya ya dafe kansa don ya kasa gane inda zai fara. Kuma dai Inna ta gama goge duk abin da zai faɗa mata. Inna ki tashi mu tafi don Allah. O ni Delu, na ga ta kaina, yanzu Umaru bakin ciki kake min da kasan da na samu a aljanna sai ka tafi da ni wani waje, baka ji na ce maka ba a sukwatin a nan ba? To ni ba yarinya bace da zan bari a yi min wayo, ko dan kun ji ana cewa tsoho da yaro tafiyarsu ɗaya, to wannan tsohuwar ras take, kuma ai dai yaro ne masomin babba ko? Yo Allah na tuba, in banda sabo da yi gawa da gatsine. Hala kawai ka zo ka kaɗe min hankali ne dan dai neman magana ko, da kuma ƙoƙarin faɗa wa mijin baya tariya haka kawai. To babu inda za ni ehe, ta faɗa idanuwanta na bin saman banɗakin da kallo, babu abin da ke ƙara burge ta sama da yadda aka ƙawata saman da wasu irin fitilu masu ban sha'awa. Inna, ya ce Umaru, ta faɗa kamar ta tashi ta kai masa duka, don Allah ki tashi, na faɗa miki a duniya ne. To to to, sannu ubana, yo ai ni ban san cikin masu yi wa mutum baƙin ciki ba har da 'ya'yansa, ashe dai Allah zai bayyana ka cikin maƙiyana Umaru, to bari ka ji in faɗa maka, idan mafaɗin magana wawa ne, to majiyinta ba wawa ba ne. Wato an baka gidan da bai kai nawa kyau da tsaruwa ba ko? Yo ai dama haka rabo yake, wataƙila na fi ka yin kyawawan ayyuka ne, shine ka zo ka lallaɓa ni a mayar da ni can kai kuma ka zauna a nan ko? To na ƙi, babu inda zan je. Inna, nan fa ban ɗaki na ne, kin ce kwarto ya je ɗakin Amna, shine kika hawo saman bene. Nan fa ban ɗakin cikin ɗaki ne, ga maman Amna can ma a ɗakin, wallahi Allah duniya muke daga ni har ke babu wanda ya mutu, bare har a yi zancen tashin alƙiyama da yi mana hisabi. Ya faɗa kamar zai rushe da kuka. Wani irin yatsa na fuska ta yi tare da yin shiru kamar mai nazari, sai kuma ta tashi zaune. Allah na gode maka, ya faɗa a ransa ganin ya shawo kanta. Ko baki gane ni ba har yanzu? Tsaya dai ɗan nan tukunna, ina kan hanyar Ghana. Ta faɗa tana tashi zaune, ta ƙuƙuta ta fito daga bahon wankan ta shiga ɗaura zaninta. Sai gashi ta ɗaura a daidai, dama jiya saboda tana cikin ruɗani ne ta kasa aiwatar da komai. Shi kuwa baba sun koyar da kai ƙasa yayi, dan rigar Inna kamar matacin koko take. Rigar da ta kira cewa wai babansa Jauro ne ya ce ta saka masa. Tana gama ɗaura zanin nata sai ta tsaya ta kama ƙugu da hannu bibbiyu, tana ci gaba da ƙarewa ko'ina na bayin kallo, tun daga lungu da saƙuna na banɗakin. Inna, bari in je daga waje ki yi alwalar kya fito. Dama na ji shirin yayi yawa ne, shine na ce bari dai in duba. Ya faɗa yana mai juyawa zai fita. Ƙi ya ji Inna ta riƙo wuyan jallabiyarsa daga ƙeya, bata tsaya da janyo shi ba har sai da ta dawo da shi gabanta suka fuskanci juna. Wato dan gwafar ubanka, haka kawai ka bar na zauna har rana ta fito ban yi sallar asubahi ba ko? Haka kawai, yoni duk tunani na aljanna nake, saboda ban yi zaton akwai irin wannan a duniya ba. Ki yi haƙuri Inna, ba laifina ba ne, tun da daɗewa nake so na fahimtar da ke kin kasa fahimta, to laifin waye? Ai ko ɓera da sata to daddawa da wari. Yanzu Umaru haka ka tsara wa matarka bayi kamar a aljanna, sai ka ce ɗakin shugaban ƙasa saboda asarar kuɗi ka zauna ka kashe wajen wanka da kashi maƙudan kuɗaɗe irin haka?
In ban da asarar kuɗi, a ce hatta fitilu ga su nan birjik kamar jamfa a Jos, sai wani walwali suke yi suna ɗaukar idanu. Yau da wannan kuɗin ai da babanka Jauro ka kai maka shi da Shatu, sauran kuɗin kuma sai ka siya masa mota ko ƙaramin jirgin sama yake haya yana samun abin ɓatarwa. Yau na tabbatar dai idan zai dinga yin jigilar jirgi zuwa Maka, to ni ce a gaba kullum a kusa da shi, tunda ba a raba hanta da jini. Ko banza, ai ake lissafa uwarka a cikin masu zuwa Maka ba adadi, ko wannan ma ba ya kai ka aljanna ba? Tunda dai idan ka faranta wa Jauro kamar ka faranta min ne, amma ka zauna ka kashe wa banɗaki kuɗaɗe haka kusan malala tinkiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade